Akasarin magidantan da muka zanta da su sun koka game da yadda kamfanonin raba wutan lantarki na KEDCO ya hana masu wuta a wannan lokaci na zafi. Mutanen sun yi korafi dangane da yadda rashin wutar lantarki ya haifar masu da tarnaƙi a fannonin zamantakewa, kasuwanci da kuma lafiyarsu.
Gaskiya maganar samun wuta babu ta nan samun bayan NEPA. Dalili ko shine wutan mu ta lalace tsawon shekara 1.5 yanzu. Ba mu da wuta. Kuma ko can inda an kai to inda kamin ta lalace muna dan samun ta jehi jehi. Su yanzu gaba ɗaya an yi marus.
Unguwar Sharu ana kawo mana wuta, amma gaskiya tsakanin da Allah wutan nan an kawo ta ba ta wuce minti 5 10 ta ɗauki.
Ga rana kenan gaba ɗaya.
Ga rana kenan, in kuma ta ɗauke ba ta ƙara dawowa, ana iya 24 hours kayan ta ƙara dawowa.
Yanzu nan da muke magana mun yi shekara ɗaya da lalacewar transformer mu, wanda an yi magana da kwamitai na wannan wuta da kuma masu alhaki da su 'yan NEPA da kuma gwamnati, duk cewa ganin cewa an zo an tallafa an taimaka muna domin ganin cewa mun samu wutar lantarki domin ci gaba da.
Daga nan sai suka yi Allah wadai da irin tatsar da kamfanin ke yi masu a duk wata, inda ake kiyasta kuɗaɗen da mutum zai biya ko da kuwa bai yi amfani da wutar lantarkin ba. A tsokacin da ya gabatar game da wannan batu, sabon shugaban hukumar samar da hasken lantarki ta jihar Zamfara, Muzammil Muhammad Idris, ya ce suna sane da ɗimbin matsalolin da ake fuskanta, sannan ya ce za su yi duk mai yiwuwa domin samar da maslaha. Babban sakataren hukumar ya ce za su yi abin da ya kamata don samar da hasken lantarki ga al'ummomin da suke matuƙar buƙatarsa.
Idan wani ko mutum ko gwamnati ko wani ɗan kasuwa yake da ra'ayin ya saka hannun jari misali, ko ya sayi wani abu cikin abun da ake kira network infrastructure, wanda shine kamar transformer da kake faɗi ko layin wuta na waya, akwai doka da ta tanadi yanda zai yi, sannan kuma da me zai samu ya zamanto ya samu wani abu sanadiyyar wannan abun da ya yi.
Muzammil Muhammad ya ci gaba da faɗin cewa nan ba da jimawa ba za su sada dukkan hedkwatotin ƙananan hukumomi da hasken wutar lantarki ta yin amfani da injinoni masu amfani da hasken rana.
Akwai wurare waɗanda sun shekara 3, 4, 5, 6 ba su da wuta. So mai girma gwamna ya riga ya naɗa kwamiti da yake ɗaukar ƙididdiga ina ne da ina ne babu wutan nan. Sannan kwamitin nan suna nan suna aiki tuƙuru saboda a hitar da hanyoyin da za a magance matsalar. Ina ga kamar zuwan da mai girma gwamna ya yi Ƙauran Namoda wurin hawan sallah, ya yi bayani akan haka na cewa insha Allahu za a magance wannan matsala.
Duk yunkurin da labarun NTA ya yi don jin ta bakin hukumar raba hasken wutar lantarki ta KEDCO game da waɗannan koke ya ci tura sakamakon rashin iske mahukunta a ofishinsu. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.